Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashi na 11. Murɗawar da ciki na yi ne yasa na rufe kicin ba tare da na shirya ba. Tea na haɗa a cup na ɗibo da na ƙoshi, sannan na ajiye, na yi hamdala tare da janyo wayata na danna lambar Rahina. Ringing ɗaya zuwa biyu ta ɗauka, kana tana ce mini, "Matar yaya, kin sha kamshi." Dariya ne mata, kana na ce, "Dan Allah mom na kusa ne?" "Eh," ta ce, ta miƙa wa mom ɗin waya. Bayan mun gaisa da ita, na ce na tambaye ta Ruhaima, ta ce ta can tana kallo. Ya zama kadaici? Lafiya lau, nace tare da maraice fuska. Cikin shagwaba na kuma cewa, "Mom, da Allah ki bani Ruhaima ko wanwe ta yi mini." Mom ta yi dariya kafin ta ce, "Ayi Ruhaima ta ki ga ma dad ɗinku a zaune, bari mu bashi ku gaisa." Cikin girmamawa muka gaisa, na ƙara da cewa, "Dad, please, Ruhaima nake so ta zo." Dad ya ce, "'Yata, bari direba zai kawo ta, kar ki damu kin ji." Bayan mun yi sallama na ajiye wayar, ina da tafar wayar ne na danna namba Abba na, yana ɗagawa muka gaisa. Cikin shagwaba na ce, "Abba, ina son zuwa gurinka." Abba ya ce, "Kar fa ki saba wa mijinki, in har bai ki biyayya ba wallahi ban yafi ba. Duk ta hanya da kika san zaki faranta masa ta halak to ki bi ta." Ido na ya kawo ruwa. Na ce, "Tom Abba, na gode, sai an jima." Shi mijin bai sanya faranta wa matarsa bane, bai san adalci ba, haka ma bai tunanin yin sa. Burinsa shine ga an yi baki ya jaisa suna tafiya ya tura ni gefe. Haka zan ci gaba da zama. Hawaye da nake ƙoƙarin haɗewa ne suka zubo mini, ina kuka. Na ci gaba da cewa yanzu wannan abin da yake yi mini hikima yayi wa kansa a matsayinsa na dan boko, saboda koda na je kai kara gida a ce ai tattali na yake yi, ni kuma na shirya wulaƙanta shi. Bugu da ƙari mutane na zuwa suna ganin halin da nake ciki. Bani da uwa, bani da uwa, uban ma bani da uwa, uban nawa ma a halin yanzu ko na faɗa ba zai ce komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ambata a zuciyata. Na ranar haka na wuni babu wani walwala a cikin raina. Ƙarfe 12:30 na rana na ji ranar shigowar mota. Tsayawa ne a jikin window ina kallon motar da ta shigo. Motar na yin fakin na garo Haima ta fito da gudu, ni ma na buɗe ƙofa na fito na fita da muka rungumi juna. Bayan mun gaisa da direban, ya mika min kayanta a trolley ya juya, mu kuma muka shiga ciki. A falo muka zube, ina ta murna na samu mai ɗebe min kewa. Anti Mom ta ce, "Akwai mumra, ki ɗauka a nan." Cike da farin ciki na ce, "To tashi mu je bedroom in jera miki kayanki a durowa." Zuwa azahar muka ɗaura abinci ni da Ruhaima. Shinkafa da miya muka, sai latas da dafaffen kwai da muka yanka, sai tumatir da albasa da soyayyen kifi. Kasancewar yanzu za mu ci, da zuba mana a plate na kawo falo na ajiye akan kafet. Muna cin abincin muna hira. Ya Mubin ya fito yana sanye da milk color na boil da bakar hula a kansa. Kallo ɗaya ne masa na kau da kaina, kai ma bai ma kalli inda nake ba bare ya san da zuwan Ruhaima. Sai ita ta miƙa da gudu tana cewa, "Bro, oyoyo." Dan murmushi tare da daga ta sama yana cewa, "Wato kin girma, yaushe kika zo?" Ruhaima da dariya ta ce, "Yau anti ce ta ce in zo in taya ta zama tunda an yi hutu." Mugun kallo ya wurga min kafin ya ajiye fuska babu walwala. "Bro, kuka za ka yi?" Rahima ta tambaya cikin yanayin damuwa. Ban san lokacin da na yi murmushi ba saboda fushin ma san baya yi masa kyau ko kaɗan. Mubin ya kamo hannun Ruhaima kana ya ce mata, "Ina nawa abincin?" Har Ruhaiman ta ɗauki abincin mu da nake cikin fara ci, na daka mata tsawa ta hanyar cewa, "Ajiye min mai kafin abincin mu yana wari fa." Wato ta rama kenan. Ya Mubin ya faɗa a hankali. Washe gari an tashi da ruwan sama mai yawa. Muna yin sallah asuba muka koma bacci. Dama jiya mun sha hira ni da Ruhaima. Sai wajen ƙarfe 11 na tashi na yi wanka na shirya cikin English wear, riga iya cibiya, wandon kuma gajere iya gwiwa. Ban sa wa kaina hula ba, amma na gyara gashin kaina kasancewar na riga da na tsefe kitso. Na shiga kicin haɗa mana tea da abincin da za mu ci. Ina gamawa na kai mana bedroom ɗina na ajiye akan table. Rahima ce ta tashi tana salati, kana ta sako ta shiga toilet. Ita ma wankan tai ta fito ɗaure da towel. Na goge mata jiki, na shafa mata mai da foda da tozali, na ɗauko mata kayan fita, farar riga da bakin jeans na sa mata, sai hula baka. Shan tea ɗin mu muke yi cike da farin ciki, don tunda Rahima ta zo na ji duk wata damuwa ta ragu. Bayan mun gama breakfast ɗin ne na ce, "Mairu, zo in aike ki gurin ya Mubin, ki ce masa za mu je gidan Abba yau." Tsallar Rahima ta yi kara ta fice da gudu. Kai tsaye ta tura door ɗin ɗakinsa, tana shiga ta fada a jikinsa yana aiki a system ɗinsa. Dago ta yi kana ya ce, "Rahima, me ya faru kike dariya?" Rahima ta ce, "Anti ta ce za mu da Abba." Kila smile yayi kafin ya ce, "Ki ce mata ta dafa min shinkafa mudu ɗaya da miya ta kawo mini." Rahima ta fice da murnar ta, tana zuwa ta ce, "Anti, yaya ya bar mu mu shirya mu wuce, direba ya kai mu, wai ba zai samu zuwa ba." Tsabar murna na haurawa. Cikin ƙanƙanin lokaci muka shirya, na sa a tamfar ɗinkin riga da zani. Rahima ta sa leshi doguwar riga, muka yafa mayafi muka fito. Hannuna riƙe da waya, ɗayan hannun kuma turare ne a leda. Kai tsaye muka wuce parking space. Direba na ganin mu ya taso, muka gaisa, kana muka shiga mota. Bayan an buɗe mana gate muka wuce unguwar su Abba, wato Jambulo.
Ashe ya Mubin ya ga fitar mu. Muna isa direban mu ya horn, aka buɗe mana gate. Yana parking muka fito, ya ce yana jiran mu, yana jira mu ne ko kuma ya tafi. Na ce je ka, sai ƙarfe 4 ka zo ka ɗauke mu. Muka wuce ciki. Surprise na yi wa Abba na dan ban sanar masa da zuwa na ba. Muna isa bakin ƙofar muka yi knocking. Daga ciki ta ji Abba ya ce, "Come in." Murɗa handle ɗin muka tare da sallama. Abba na dariya shi da dad ɗin su Rahaima suka nemi guri suka zauna. Suhaima ta je gun dad ɗinta. Bayan mun gaisa suke tambaya ta yanayin zaman namu. Na ce ai komai lafiya, mun sha hira da su Abba. Ƙarfe 9, ƙarfe 3 dad ɗin su Rahaima yayi mana sallama tare da ba mu fafke, ya ce mu hau mota. Godiya muka yi masa. Rahaima ta ce a gaida su mom da su anti Rahi da anti Ruki. Dad ya ce za su ji, banda yi wa antin naki rashin kunya fa. Rahima ta ce to. Muna tsaka da hira Rahima ta yi bacci. Na gyara mata gurin kwanciyarta. A nutse na ce, "Abba, ya maganar auren?" Abba ya ce, "Ilham, matan yanzu sai a hankali. Kin ga jiya na fara zuwa shagon gwalagwalai na Alhaji Bashir, na marasa wani irin farin ciki zan yi, kawai sai na fashe da kuka. Na ce, 'Abba, mun sha wuyar rayuwa, gashi yanzu sai dai mu ba wani labari.' Abba ya share yar ƙwallon da ta zubo masa kafin ya ce, "Tabbas Ilham, maganar da ki gaskiya ne. Akwai wata alfarma da nake nema a gurinki dan Allah." Gyara zama ne kara na ce, "Abba, ta meye?" Abba ya ce, "Dan Allah, ko bayan raina kar ki sake ki wulaƙanta Mubin, domin aurenki da shi shine sakayyar da za mu yi musu. Duk da haka ba mu da abin da za mu biya su. Ki masa biyayya iya iyawarki. Dan Allah kar ki dinga saba masa, ki kasance fitacciyar mace mai son farin cikin mijinki. Dan Allah ki yi ƙoƙarin kyautata masa." Abba ya faɗa yana share hawayen da suka kwaranyo masa. A zuciyata an ce duk abin da zan yi masa baya ganin farin, baya ganin farina, to me zan yi in kyautata masa? Burin da waya ta ke yi ne sa na dawo daga duniyar tunanin da nake ciki. Na kalli fuskar wayar, na ga sunan Basma. Da sauri na ɗauka tare da cewa, "Ai ni mun yi faɗa tun da kin mance da ni a duniyar ki." Basma ta ce, "Dan Allah ki yi haƙuri, mun dawo, ina kwance babu lafiya, har jini sai da aka ƙara mini." Subhanallah na ce kafin na miƙa wa Abba wayar. Bayan sun gaisa ya miƙo min ne mata Allah ya sauke. Na ce za mu zo insha Allahu. Bayan na ajiye wayar na kalli Abba na ce, "Abba, ko za mu je a motar ka?" Abba ya ce, "Ki bari ki tambayi mijinki, kira shi, kiran shi, kira shi in ji, in ya amince sai mu je." A daburar ce, "Abba, wayar ta mutu saboda ba mu da NEPA, kuma inji ya lalace." Abba ya ce, "Sabon injin ne ya lalace?" Alamomin rashin gaskiya ya fara bayyana. Na yi wuki-wuki da idona. Abba bai sake cewa komai ba, ya ce bai sake cewa komai ba, ya ce mu yi shirin zuwa gida, yamma ta yi. Lokacin Rahima ta tashi. Muka sallama, sannan direba ya zo muka dawo gida. Muna fitowa daga mota na je buɗe ƙofa ta, na ji ta a kulle gam. Rahaima ta kwaɓa fuska tana cewa, "Anti, bro ina ya je ya kulle mana ƙofa?" Raina a ɓace na ce, "Ina zan sani bayan tare muke da ke?" Cikin mota muka koma tare da kunna AC, ina ta saka da warwara. Kamar daga sama na ji muryar Momi, sai ka ce a mafarki, ashe a zahiri ne. Ashe har motar ta kawo ta ta shigo ta ajiye ta ta fice. Ina tunanin rayuwa. Da sauri na fita tare da murungume ta ina cewa, "Oyoyo Momi." Hanyar do Momi ta na kasa dakatar da ita har sai da ta kai hannunta kan handle din. Cikin daga murya Rahima ta ce, "Momi, ai bro ya kulle ƙofar tun da muke zaune a nan." Momi ta kwaro ido kafin ta ce, "Ina kuka je, Ilham?" "Gidan Abba," na bata amsa a taƙaice. Ciro waya ta ce a handbag ta danna number ya Mubin. Ringing ɗaya zuwa biyu ya ɗaga yana cewa, "Momi, zuwa gobe zan shigo, ki yi haƙuri, ayyuka ne suka min suka sha min kai." Ciki da ɓaci rai Momi ta ce, "Kana ina ne?" Ya Mubin ya ce, "Ina gida." "Me yasa ka rufe ƙofa?" "Babu komai." "To buɗe min in shigo," Momi ta faɗa cikin ba da umarni. Zagayowa yayi ta ƙofa baya wanda ni da nake gidan ma ban san da ita ba. Ya sanya key ya buɗe tare da juyawa inda muke, ya wurga min wani mugun kallo ya koma ciki. Momi na shiga mu ma muka shiga. A falo muka zube daga mu har Momin. Ta ce in kira mata yaya Mubin. Tashi ɗaya na fara gumi saboda na san in har na shiga kiran nasa sai ya wulaƙanta ni. Duk da ya iya siyasa, amma wannan karan ina ganin kamar dan yafi na kullum ɓaci. Fuskar Momi babu walwala ce, "Amma dai cewa nake kira min mijinki ko?" Da sauri na miƙe tare da yin hanyar ɗakinsa. Tura door ɗin na yi ne tura door ɗin da na yi da sallama kafin na shiga. A kishingiɗe na same sa kamar mai jin bacci. Na ce, "Momi ta ce wai ka zo." Sai da na faɗa sau uku sannan ya daka min tsawa ta hanyar cewa, "Dalla fice min ƙazama." Jiki a sanyaye na fito na cewa Momi wai yana zuwa. Ban jima da zama ba ya fito kamar ba shine mai fushin nan ba. Ya zauna kusa da Momi yana cewa, "Momi, yunwa nake ji." "Matar kafa," Momi ta faɗa tana nuno ni. Sai da ya harare ni sannan ya maido da kallonsa ga Momi ya ce, "Ta gaji." Hakan yasa ya tuno da Momi dalilin kiransa na rufe mana ƙofa da ya. Wai za ka rufe musu ƙofa sai ka ce wacce ta yi satar fita? Ya Mubin ya yi ɗan ƙaramin tsaki.
Ya Mubin ya ɗan ƙaramin murmushi kafin ya ce, "Momi, wallahi ba san ta fita ba." Rahaima ta karɓe da cewa, "Momi, cewa yayi wai sai da ta dafa masa mudun shinkafa sannan sai mu tafi. Ni kuma ganin garin da hadari yasa na ce mata ya ce mu je. A gani na idan mun dawo sai mu dafa shinkafar." Daga ni har Momi da ya Mubin ɗin mamakin maganar Rahaima muke yi. Momi ta ce, "Ko laifin me suka yi maka? Bai kamata a ce ka kulle musu ƙofa ba. Karo na ƙarshe kenan da zan kuma kama ka da laifin wahalar da 'yar mutane," Momi ta faɗa tana nuna Mubin. "Ilham," Momi ta kira sunana a faɗace. "Na'am," na amsa kaina a ƙasa. "Ba mijinki ba ne ba, me ya kai ki ki aiki yarinya ta tambayo miki shi unguwa? Ke ba kar ki sake." To, na ce har yanzu kaina a sunkuye yake. La ko ruwa ban kawo miki ba Momi, please ki yi haƙuri. Zan miƙe Momi ta tsayar da ni ta hanyar cewa, "Zauna." Bayan na zauna ta ce, "Ke Ruhaima, je ki ɗakin anti naki ki kallo." Ruhaima ta karɓi wayar Momi ta wuce ɗaki na. Domin dalilin zuwa na gidanku shine akwai wata makarantar da aka buɗe ta koyon girki, omo, sabulun wanka, gyaran jiki, turaruka, haɗa man shafawa da fannin ma'aurata. Ana koyar da su inda za su kula da mazajensu da kuma sauransu. Momi, kawai ki bar wannan maganar, ya Mubin ya faɗa rai a ɓace. An ki a bari din, idan baka kake ji to ka mayar da ita makaranta sai in haƙura. Da sauri ya ɗago, sai na ji ya ce, "Momi, na bari ta je wancan ɗin. Kishi kenan kake yi komi?" Na faɗa a cikin zuciyata. Daga haka ya bar gurin. Yana barin gurin na sako ƙasa, muryata na rawa ce, "Momi, na gode da inganta mu rayuwa da kike sanyi. Ko ban ci gaba da karatu ba, in har zan je wannan din na yarda tunda baya so." Kamo hannuna Momi ta na dawo kan kujera na zauna ta ce, "Babu bambanci tsakanin ki da Mubin. Ranar Monday zaki fara zuwa, a nan unguwar mu ne, babu nisa da makarantar, so ki samu ki zamo cikin shiri." Cike da murna na mike na kawo wa Momi abin taɓawa. Muka ci gaba da hirar duniya. Na ce, "Momi, wai ba za ku matsawa Abba ya aure ba ko? Albishirinki, abban kina ɓoye miki ne, amma tuntuni yayi bazawara, sun haɗu da ita a shagon su." Fara da murmushi na ne kaya na ce, "Amma Abba yake ɓoye mini?" Bayan Momi ta ɗan ci abinci kaɗan da drinks ce za ta tafi. Rasa me zan bata ne kawai na fashe mata da kuka. Dawowa ta zauna tana tambaya ta, "Mubin ɗin yana yi miki wani abu ne ko dai yana kuntata min?" A'a, na ce mata, saboda ko da ya yi min wani abun ba zan iya faɗa mata ba. Momi ta yi min halarci sosai sai da ta tabbatar da na nutsu sannan muka yi sallama na raka ta parking space na tafi. Washe gari ta kama Lahadi. Na kira Rahina a waya a zuwa ɗauki Haima, zan fara zuwa karatu. Da yamma sai ga nan sun zo tare da su. Muka shiga kicin muka ɗora abincin dare. Ƙarfe 4:11 muka kammala, sai wajen ƙarfe 5:04 suka ci abincin suka bar gidan. Bayan na haɗa wa Haima kayan kwalliya da turaruka masu kamshi, bayan an yi isha'i, ina jin shigowarsa na je na yi knocking a kofarsa. Gyara zaman ɗan ƙaramin mayafin da na lulluɓa na yi, kana na ce, "Ya Mubin, abinci ka, ya Mubin, abinci ka ne?" Ban ji ya ce, "Ya Mubin, a kawo maka abincin ka ne?" Ban ji ya ce komai ba. Hakan yasa na tura ƙofar da sallama, na je na ajiye masa akan tebur. Na buɗe fridge na fito mai da ruwa na ajiye masa. Har zan juya ya ce, "Ke." Kasancewar a tsawace maganar yasa na juya da sauri. "Shiga, shiga ki wanke min boxers ɗina," cikin ba da umarni ya maganar. Dole na shiga na wanke kamar inda ya buƙata. Kana na wanke toilet ɗin na fito. Ina shirin ƙara fita a karo na biyu ya kuma tsayar da ni. Tsayawa na ina kallon sa, na kawar da kaina. "Zauna ki cinye, ai na ga kamar baki koshi ba." "Wallahi sai da na koshi na zubo maka." "Oh, haka ake kula da mijin ko?" Kaina a sunkuye na ce a sauri na da sauri na buɗe ƙofa na ruga ɗaki na da gudu. Washe gari ta kama Monday. Tun safe ina yin abubuwan da na saba. Sallah ce farko, sai gyaran gida, goge goge inda ya kamata da wankin toilet. Na shiga wanka. Ina fitowa falo, ina fitowa na shafa lotion masu kamshi, na sa fauda, kana na sa tozali, na shafa mai a bakina, ina sanya kaya. Momi ta bugo waya. Cikin ladabi na ɗauka tare da cewa, "Momi, barka da safiya." Momi ta ce, "Barka yan mata wannan, amma dai kina shiri ko?" "Eh Momi," na faɗa ina tura kuɗi a cikin handbag ɗina tare da ɗaukar ATM saboda tsaro.